To gaskiya malama, kaga anan barin dakatar da mu. Bari mu ji su ma samari a gida me suke cewa kan wahalhalun ilimi. Saboda kaga mu a nan wajen mun yi magana da muka yi bayani kan wahalhalun ilimi, to amma bari mu je mu ji su me za su ce mana akan wahalar ilimi. A saurare mu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
Haƙiƙa ilimi abu ne mai wahalar gaske, saboda nassi ya nuna mana irin ainihin wahalhalu da suke na cikin ilimi, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin littafinsa mai girma, laqad laqina min safarina haza nasaba. To haƙiƙa ilimi yana da wahalan gaske, so to dole ne ka yi haƙuri da irin wahalhalun da za ka sha na ilimi, don ko a gidanku za ka yi ilimi dole ne ka wahala, saboda ilimi ba a samun shi ta hanya wato ainihin sauƙaƙƙiyar hanya. Domin in muka duba tarihi, tabi'ai da sauran manyan malamai waɗanda suka ba da dauri mai girma akan harkar ilimi, sun wato ainihin yi da gaske gurin neman ilimi, kuma sun sha wahalhalu, don da dama wasu sun rasa rayukansu a hanyar wajen neman ilimi, wasu kuma sun rasa wato ainihin lafiyansu da dai sauransu. To ya zama dole a ce mu matasa mu tashi tsayin daka mai ainihin wato nemi ilimi, domin musamman ga ɗalibi a matashi zan ce haƙiƙa ilimi shine ainihin abin da yake nuna maka ainihin yadda zaka gudanar da rayuwarka. Kuma ba a samun ilimi kamar yadda na faɗa, ba a samun ilimi a hanya mai sauƙi. Kuma su samarka su ne wato ainihin matasa su ne ƙashin doron rayuwar al'umma, don haƙiƙa sai an yi ilimi za a ji daɗi, kuma daidai wahalarka daidai jin daɗinka. Wannan
A gaskiya ilimi ba wani abu bane ba wanda mutane za su tsorata da shi har su ganin cewa wani abu ne mai wahala. Face mutane ne suke mai da ilimi zama abu mai wahala ta kasancewar rashin jajircewarsu wajen karatu, bitan karatun da aka yi musu, da barin har sai ƙarshe ya zo su tara kansu karatu, da kwana ba sa karatu, da kuma shan wasu abubuwa wanda zai iya cutar da su ta lafiyansu da yanayin zamantakewansu da sauran mutane da suke tare da su. Abu na biyu kuma, ilimi in dai har ka tashi ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wani abu ne wanda zai ƙara sauƙaƙe maka, saboda shi Allah shi ya ɗaukar wa kansa alƙawari cewa inna Allah la yudiyu ajra man ahsana amala, lallai duk wanda ya jajirce ya kyautata aikin shi, to ni kuma ba zan hana shi sakamakon shi ba. To wannan ilimi ba wani abu ne da mutane har za su tsorata da shi su dinga ganin wani abu ne da yake da wahala. Kuma gashi mu a cikin yanayinmu na ku ma'aikatan gidan TV ta African TV da kuke yin wannan aiki, gashi shi ma ilimi ne kuma bai hana ku yi ba. Kuma mu ma gashi da muke karatu na gurare daban-daban na karatun ilimi, mu ma bai hana mu yi ba. To kaga wannan wani abu ne da yake ƙara nuna dama lallai ilimi ba shi da wahala.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To kusan duk wanda suka yi magana sun amince kan cewa ilimi akwai wahala. Har ma mai magana na farko yake cewa da qad laqina min safarina hadha nasaba, wato haƙiƙa a cikin tafiyar nan tamu mun gamu da wahalhalu. Wannan magana ta Annabi Musa ne lokacin da Allah ya tura shi ya je ya nemo ilimi a wajen Khidr. To Malam Umar, a gaskiya ya kamata wannan abu da muke tattauna na batun wahalar ilimi mu baje shi, saboda matuƙar muka nuna mutane wahalar ilimi sannan kuma yadda za a magance wannan wahalhalun, to ina ga cewa an Allah ya kai mu daga nan zuwa gobe ko jibi ko anjima, za ka tarar duk samari sun fita suna neman ilimi insha Allah. To kan wahalhalun ilimi, Malam Umar, akwai wahalhalu da yawan gaske.
Baran kauro maka wasu. Misali, mu a gida za ka tarar babu kayan ci gaban karatu.
Gaskiya.
Ɗalibi zai fita, idan ɗan primary ne da kuma secondary, za ka tarar zai fita daga gidansu ma uniform ɗin da zai sama babu, kayan makarantar babu. In ma zai fita, za ka kayan makarantar duk a yage ba a goge ba, saboda a gida babu abin da za a bashi. Idan kai maganar littafin makaranta babu, ya isa ajin ma babu abin da zai zauna.
Haka ne.
Malami ya zo sai ce ɗalibai kowa ka naira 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 biyar biyar, za a daje a siyo chalk da za a yi rubutu, allin karatu, allin rubutu. To ban san me za ka ce akan irin waɗannan wahalhalu da ɗalibai suke fuskanta ba, ko kuma in ce ilimi yake fuskanta.
Gaskiya wannan ƙalubale To, wannan dai magana haka ne. Wannan matsala ce ta zama, menene za a ce, ruwan dare gama gari.
Ruwan dare.
Idan ka duba mu a gida, gaskiya wannan abu ba ƙaramin barazana ne ba ga ci gaban ilimi. So kuma abun yana da asali. Tunda duk wannan abu ba haka kawai suke faruwa ba. To idan ka duba cewa hakkin waye ya kula da ilimi, su fa yaran nan da kake gani su ne manyan gobe. Kaga yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. To ka gani, to saboda haka wannan matsalolin da ake samu kamar yanzu na yaran firamare, za ka ga cewa idan makarantun gwamnati ne misali, za ka ga su ne mafi ci baya. Mu yadda muka sani, wanda yake makarantar gwamnati za ka ga shine mafi kusanci baya al'umma, shine ake ganin baya karatu, shine ba a damu da shi ba. Me yasa? Wanda kuma ya kamata su waɗannan makarantu su ne kamata menene a gyara waɗannan matsaloli duka, saboda yara su samu su yi karatu cikin nishaɗi, su yi karatu cikin wato atmosphere mai kyau kenan, conducive atmosphere, wato cikin yanayi mai kyau.
Wato cikin yanayi mai kyau.
Subhanallah, kaga mu kaman a Jos gari ne na ruwa, na damuna sosai. Za ka ga cewa an yi ruwa saboda gini ya rushe. Za ka ga cewa to saboda ginin shi kanshi ma ba amfani da ilimin da ya dace ba, za ka ga ya lalace.
Akwai wani, ban katse ka Malam Umar, Dr.
Na'am.
Umar, akwai wani report da na taɓa gani. Wasu makarantu ne a wasu wurare a cikin arewacin Najeriya, ginin ya riga ya rushe.
Na'am.
Ana karatu ne a cikin kango.
To ka gani?
Yaran kuma suna zaune ne akan ƙasa, a ƙasa suke zaune.
A ƙasa. To
Wani zaka tarar makaranta ce amma ta dawo gindin bishiya. Saboda ba makarantar ta rushe duka, sai aka dawo gindin bishiya ana karatu.
To ka gaya mun, haka ne. To wannan ina fa ina amfani? Ka gaya mun yanzu idan ruwa ya zo ya za a yi? Idan rana ta buɗe ya suka ke so a yi?
Dama su yaran suka ce da ruwa ya zo sai a ce to kowa ya tafi gida. Sai gobe karatu ya ƙare.
Karatu ya ƙare kenan.
Subhanallah.
To saboda Allah ka duba, haka za mu gina gobenmu? A haka za muke so ilimi ya ci gaba?
To yanzu Malam Habibu, menene na yi wahalhalun karatu da karantarwa ga su nan a bayyane. Yanzu menene za mu iya ce wa samarinmu da ƙannenmu da kuma yayunmu a kan batun jajircewa akan karatu, tun daga yanayin inda yake? Akwai wasu abubuwa da ban faɗa ba. Za ka tarar cewa taɓarɓarewan shi kanshi ilimin, shi kanshi manhajan karatun ba kyau ba ne da ita. Shi kanshi malami ya zo ya karantar da kai karatun, za ka tarar cewa ba ƙwarewa yi ba. Ko da ya ƙware, rashin kwanciyar hankali da samun natsuwa bai ba shi damar da zai zo a ce yana karantarwa da kyau ba. Me za mu ce wa ɗalibai? Me za mu ce wa yara da suke karatu?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa gaskiya waɗannan manya-manyan matsaloli ne da ka ambata. Kuma waɗannan matsaloli kamar yadda muka sani gabaki ɗaya har a manyan makarantu, wato a jami'o'i, akwai irin wannan matsala.
Na'am.
Haka ne.
Tunda za ka je ɗakin karatu a jami'a ka ga ɗalibin jami'a yana zaune a ƙasa.
Balma wato Malam Habib, ban katse ka ba, idan ka tafi cikin jami'i za ka tarar hall, wato tsangayar karatu ta cika, kuma ga mutane nan duk a waje suna tsaye suna ji me malami yake karantarwa.
Subhanallah. Wasu ɗakunan karatu ma za ka ga ko abin jin magana babu, wato amsa kuwa babu a cikin ɗakin karatu. So ya za wanda suke ciki ma su ji karatun, bare har wanda suke waje su ji karatu. So wayannan abubuwan akwai su da yawa, matsalolin nan suna da yawa a ƙananan makarantu da kuma manyan makarantu. Amma abin da ke so mutane su gane shine dole dai wannan wahalan dole sai an ji ta. In dai ana so a yi karatun dole akwai wahala. Babba ce ko ƙarama ce, dole a yi haƙuri da irin wannan wahalhalun. Saboda malamai sun yi bayani, har wani mawaƙi yake cewa tamannaita an tumsi faqihan munazaran bi ghairi ana'in wal junun fununu. Shi ka so ka zama malamin fiqh ne, babban malami, sannan kuma ba tare ka sha wahala ba. Yace a hauka ma fanni fanni ne. Tunda kai haukanka cewa kana so ka zama malami ba tare da ka sha wahala ba. Wannan wahalan dole a sha wahala.
Suka ce bi qadri kaddi tuktasabul ma'ali wa man talaba al-ula sahira layali. Daidai irin wahalan da ka sha, daidai irin ɗaukakan da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Duk kuma wanda ya ɓata ran dare, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya samu ainihin matsayi mai girma. Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa yaro ɓata ran dare ka yi suna. Wato ka tashi da dare ka karanta littafi, ka yi ijtihadi, Ka yi ƙoƙari har Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa ka yi suna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ka.
Ka yi ƙoƙari.
Na'am.
To haka dole a yi haƙuri a hau kan wannan wahalhalu. Idan muka koma baya muka duba tarihin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wahalan da suka sha, wahalhalu da suka sha wajen ni'imar ilimi ba kaɗan ba ne. Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu yake bayani cewa ya ji labari cewa akwai wani sahabi da ya san hadisi guda ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Jabir bai sani ba. Me Jabir yayi? Shin ya ce ya aika ma da wancan takarda ne cewa ya turo mishi wannan hadisin?
Kuma gashi shi sahabi ne, sai ya tura ya ce mishi wane gashi nan ni sahabi ne, ka je ka zo ka kama
Shi ma sahabi ne. Sai ya rubuta takarda. Ƙwarai da sai a turo ko kuma a rubuta wannan hadisin a aiko min da Allah.
A'a, shi ma ya zo, saboda shi kanshi ya zo ya ga sahabi ma wata falala ce.
Ko ya aika ma babawan shi da sauransu, amma duk bai haka ba. Ya ce da ya ji wannan labarin sai ya siya raƙumi. Da ya siya raƙumi ya ɗaura kayan shi akan raƙumi, ya yi tafiyan wata guda. Wata guda Akan hadisi ƙwaya ɗaya.
akan hadisi ɗaya.
So ka duba wahalan tafiyan wata guda akan raƙumi. Tafiya a ƙasashe wanda sahara ne, zafin rana da sauransu. Ya yi wannan haƙurin ya je neman wannan ilimin. So haka wahalan ilimi dole a sha wahalan ilimi, sai dai a yi haƙuri. Sannan kuma a dinga ƙoƙarin ya za a gyara irin wannan wahalhalu.
To Malam Umar, Malam Habib ya magana kan wahalar ilimi. Akwai mutane samari a gida da kullum suna tunani wai me isa shi ɗalibi dole sai ya sha wahala ne?
To.
Saboda shi zai ga cewa misali ɗan kasuwa iya gidan shi da shi da matarsa suna jin daɗi, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya zauna inda ya ga dama, ya fita inda ya ga dama. To shi kuma da kuka ce iya aikin Allah, iya aikin ci gaban ƙasa, iya aikin ci gaban al'ummarsa, ku ce dole sai ya sha wahala.
Na'am.
Me yasa kuke sanya shi dole sai ya sha wahala?
To, ita rayuwar duniya da ka ganta nan, ba wanda yake zaune haka kawai baya shan wahala. To daga ma bari ma in maka shi ɗan kasuwan da ka gani, ai kana ganin menene, kana ganin amfanin kasuwancin ne. Ka je ka tambaye shi wace wahala ya sha. Misalin mutum ne ka gan shi da kifi a hannu, baka sani ba yayi kama su yayi ya kamo shi da raga, shin shiga ya kamo shi da hannu, kai wai baka sani ba, teku ya kamo shi, rafi ya kamo shi, ina ya kamo. To mu abin da kullum muke da shi shine muna ganin ribar abu ne a gurin mutane, ba ma duba wahalar shi. Sannan kuma abin da Malam Habibu ya ce cewa wannan wahala dole ce. To amma ni ina ganin amma ba irin wannan wahala da muka ambace su a gida ba, na rashin gurin karatu, na rashin menene conducive atmosphere, wato yanayi.
Wato Yanayi mai kyau na
Ya kamata a ce mun wuce wannan. Ka gani? Tunda yanzu ka duba ko cikin tsangaya yanzu da ake yi, shine za ka ga irin menene yadda irin wannan abubuwan za ka kai wata tsangayar ma tafi irin inda ake karatun boko menene wato amincin karatu. Saboda me? Wanda ya kamata a ce mun wuce wannan. Ilimi yana da wahala, wannan ka'ida ce, dole ne. Saboda ko Bature ya ce no sweet without sweat. Wato yawwa ba gumi ba, yawwa.
Babu daɗi ba tare da gumi ba.
Saboda haka gaskiya za a sha wahala, amma fa ba irin wannan wahalhalun da muke gani a gida ba. Amma irin wancan wahalar ta ƙunshi menene zaman karatu, ka saka karatun a cikin kanka, tunda har yanzu dai ba a yi wani ci gaba ba, kuma ban jin za a yi wanda zai iya buɗe kan mutane ya ɗora ilimi a ciki. To kaga wannan ai wahala ce.
Gaskiya.
Ka gani, ka ɗauki dare wasu suna bacci, kai kuma lokacin kana so menene, kana so ka zama wani. Saboda ilimin kaga ba wai a yi shi ba ne kawai. Mun ka duba gida akwai inda ga akwai ilimin, to amma menene ilimi ne da ake yin shi a guri ɗaya, ma'ana ilimin baya tafiya. Za ga misali abin da ake shekara 10 mun baya irin shi ake yi har yau. To kuma ba irin wannan muke so ba, muna son ci gaba. Misali yau na iya fidda littafi misali mai falle 100, gobe ya za a na mayar da shi falle 200.
To.